Assalamu alaikum, da fatan kowa da kowa yana lafiya. Za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin littafinmu na Ni da Yaya Habib na marubuciyar Mahadi Shehu Aliyu. Yammaci ne mai cike da sanyayyen iska mai ni'ima, bishiyoyi sai faman kaɗawa suke suna busa iska mai daɗin gaske, yayin da hadari ya haɗa kayansa gabas, wanda hakan yake nuna cewa kowane lokaci ruwa zai iya saukowa. Cikin wannan yanayi ne Halisa ta fito daga gida. Ammi ta aike ta gidan Delu Dillaliya, tana sanye da combination na paper lace da atamfa red and yellow colour da hijab ɗinta red colour. Jikinta na fitar da ƙamshin turaren Pink Love. Ta yi matuƙar kyau, musamman yadda ta ƙawata fuskarta da murmushi, ga kuma yanayi na iska da ke kaɗawa, sai kawai ta tsinci kanta cikin nishaɗi. Tana tafiya a hankali, wannan ɗaya daga cikin ɗabi'an Halisa, da ƙyar Halisa kenan, da ƙyar ka ganta tana tafiyar sauri, shi yasa Sa'idawa ke cewa ta cika yanga. Kai tsaye ta nufi bakin titi, ta tsallaka shagon su Yaya Habib ta nufa. Shagon su Yaya Habib ta nufa. Sai da ta leƙa ta ga Yaya Salman baya cikin shagon sannan ta shiga. Wata budurwa ta hango zaune bisa farar kujerar roba. Ta kasa ta tsare, sai wani girgiza ƙafa take, yayin da Habib ke zaune bisa tela yana ɗinkin. Halisa ta saki murmushi domin ta gano mutumin nata yayi tsiya. Da sallama ta shiga shagon. Da sauri Yaya Habib ya ɗago ya wanke ta da murmushi ya ce, "Oh my baby, you look so beautiful." Halisa ta washe haƙora kamar gonar auduga ta ce, "Thanks, my love. Daga ina kike?" "Ammi ce ta aike ni gidan Delu, shine na ce ba zan wuce ba sai na zo na ga tauraro na." Habib ya ƙara faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Kai, gaskiya kin kyauta, baby love. Da a ce kin wuce ban ga wannan kwalliyar ba, da kin gama da ni." Halisa ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Yaya Habib, kai dai baka rabo da abin dariya." Budurwa da ke zaune tana jiran tsammani ta yatsune fuska, da alama ta fara ƙosawa da surutun Habib da Halisa. Ta ce, "Haba Habib, wannan wani irin wulaƙanci ne? Tun ɗazun nake zaune a shagon nan sai yawo da hankali kake min, gaskiya ni na gaji." Cikin yanayi na mamaki Halisa ta juya wurin budurwa ta ce, "Dalla dakata malama, an gaya miki shi bawanki ne da in ya fara ɗinki ba zai tsaya ya huta ba?" Budurwa ta zaro ido haɗe da cewa, "Ke kuma baiwar Allah daga ina?" "Ba a sani ba," Halisa ta faɗa tana murguɗa baki. Yaya Habib yana dariya ya ce, "Kin ga Karima, ki ƙara haƙuri, ba ni na ce ki jira ni ba. Insha Allahu ba za ki fita shagon nan ba sai da kayanki." Wani irin na ƙara haƙuri Habib? Kalli gari ka ga yadda hadari yayi baƙi, kuma ga unguwarmu da nisa. Halisa ta taɓe baki ta ce, "Kin san unguwarku da nisa? Wa ya ce kika kawo ɗinki nan?" Yaya Habib na ganin Halisa na ƙoƙarin tsokano masa fitina ya miƙe tsaye ya riƙo hannunta, yayi ƙasa da murya ya ce, "Zo mu je na raka ki, baby love, kada Ammi ta ga kin daɗe." Halisa ta yi murmushi ta ce, "Yi zaman ka Yaya Habib, ka ƙarasa wannan mayyar ɗinkin ta." Habib ya ce, "Okay baby, ki kula da hanya kuma kar ki jima, saboda kin ga an fara yayyafi, da alama ruwa zai sauko." Halisa wacce tuni ta juya ta soma tafiya ta ce, "To Yaya Habib." Tun kafin ta ƙarasa gidan Delu aka fara ruwa. Da gudu ta shiga gidan Delu bayan ta karɓi aikin da aka yi mata. Har ta juya Delu ta dakatar da ita ta hanyar faɗa, "Halisa, ki dawo ki jira har ruwa nan su tsagaita sai ki tafi." Ba don ran Halisa ya so ba ta zauna har aka yi kiran sallar magariba ruwan ba su ɗauke ba. Ta ɗaura alwala ta yi sallah. Tana sallamewa ba ta tsaya yin doguwar addu'a ba, ta miƙe haɗe da yi ma Delu sallama ta fita da sauri. Tsananin saurin da take yi ya sa ko gabanta ba ta gani. Gashi an ɗauke wuta, gari ya ƙara yin duhu, ga ruwan sama da ake tsulawa kamar da bakin ƙwarya. Da gudu ta je tsallaka titi, wani mahaukacin birki ta ji a bayanta ya sa ta rikice, ta rasa inda za ta dosa. Kawai ta ja ta yi tsaye. Duk iya ƙoƙarin direban motar da ƙwarewarsa da tuƙi, sai da ya kai Ga jikinta ta zube ƙasa, Allah ya sa bata ji ciwo ba. Ta miƙe tsaye da ƙyar, da gudu direba motar ya fito. "Sannu Hajiya, baki ji ciwo bane?" Har Halisa ta buɗe baki ta bashi amsa ta ji sautin murya da ko a mafarki za a shaida. Ta hasken fitilar motar ta hasko mata kyakkyawan fuskarsa mai kama da ta Larabawa. Ke wace irin dabba ce? Kin wani danno kan titi kamar mahaukaciya, kin yi sa'a kina da ragowar kwana a duniya, da kin mutu a banza. Halisa ta haɗiye yawu da ƙyar, jikinta ya ɗauki rawa yayin da tsananin tsoro ya lulluɓe ta. Kallo ɗaya tayi masa ta kauda fuska. Duk da tsawon shekara ɗaya har da wani watanni rabon da ta sake ganin wannan fuska mai matuƙar razana ta. Da sauri Halisa ta tattara siket ɗinta ta kwasa da gudu. Bala'i. Gudu take kamar ranta zai fita, sai da ta kai zauren gidansu sannan ta tsaya ta daidaita numfashinta. Duk haka jikinta bai daina rawa ba. Ta shaƙi iska ta furzar, daga bisani ta ƙarasa shiga cikin gida. Kai tsaye ɗakinta ta shiga, sam bata yi la'akari da jiƙaƙƙun tufafinta ba. Ta faɗa bisa katifa ta saki razananniyar ajiyar zuciya, ta dafa saitin da zuciyarta take ta jin yadda zuciyarta take bugawa da sauri da sauri, ta lumshe idanu. Nan take ta soma ganin sa sanye yake da suit kamar yadda ta fara ganin sa, sai dai na yau black colour ne, idanunsa manne da black shade, fuskarsa a murtuke. Ras-ras sautin da ke fita daga ƙirjin Halisa kenan. Da sauri ta miƙe zaune ta lanƙwashe ƙafafunta a tsakiyar katifa, ta fara zancen zuci: waye wannan mutumin mai siffar Larabawa? Daga ina ya fito? Shin mutum ne ko aljani? Me yasa tsawon shekara ɗaya da watanni da na taɓa haɗuwa da shi yanayin zafin ransa yana nan bai sauyu ba? Oho, ke kika sani. Halisa ta dafa kanta, tsananin tsoron mutumin ya ƙara lulluɓe cikin zuciyarta, tace: "Ya Allah, ina tawassuli da kyawawan sunayenka masu girma da ɗaukaka. Allah, kar ka ƙara haɗa ni da wannan mutumin, domin na tsorata da shi tamkar yadda nake tsoron maciji haka nake tsoron sa. Allah ka shiga tsakanina da shi." Halisa ta ƙarasa addu'ar ta, hawaye na zuba akan fuskarta. Jin Ammi na ƙwalla mata kira yasa ta miƙe a hanzarce ta sauya kayan jikinta zuwa gown ta atamfa. Nan take ta tuna da kuɗin da ta karɓo ma Ammi gidan Delu a lokacin da mota ta buge ta, ta jefar da kuɗin. Tsananin tsorata da tayi da gani mai siffar Larabawa ya hana ta ɗaukar kuɗin. "Na shiga uku, yau sai Ammi ta yanka ni," Halisa ta faɗa tana zarar ido. "Halisa, wai me kike yi ne a cikin ɗaki?" "Na'am Ammi, gani nan zuwa." Ta fice hannunta ɗauke da jiƙaƙƙun kayanta, sai da ta sanya su sannan ta nufi ɗakin Ammi. Tana shiga ɗakin ta ja tayi tsaye. Ammi ta ce, "Ina aikin da na yi miki?" Cikin sarƙewar harshe Halisa ta ce, "Uhum. Ta ba da 5,000 a kawo miki." Da sauri Ammi ta tare numfashinta ta hanyar cewa, "Madalla, wannan karon Delu ta yi abin kanta, ta cika alƙawari." Halisa ta ƙara tsorata saboda ta fahimci Ammi buƙace take da kuɗin. "Ke Halisa, bani kuɗin ki je ki kwashe tuwo," Ammi ta katse mata zance zuci. Halisa ta dawo kalan tausayi, cikin rawar murya tace, "Dama Ammi, bayan na karɓo kuɗin ina cikin tafiya sai karen gidan Oga Tunde ya biyo ni, garin gudu na jefar da kuɗin, kuma na nema ban gansu ba. Dan Allah Ammi kiyi haƙuri, ƙaddara ce." Tun lokacin da ta fara magana Ammi take kallon ta, ganin ta dasa aya yasa Ammi tace, "Naira na gugar naira, har zunzurutun ₦5,000 kika jefar Halisa, wannan wane irin sakarci ne?" "Ammi, ƙaddara ce," Halisa ta faɗa kamar zata yi kuka. A harzuƙe Ammi ta rarumi tsintsiya tayi kanta, da gudu Halisa ta fice daga ɗakin ta nufi zaure. Ammi ta jefar da tsintsiya tana huci tace, "Kin yi wa kanki, dama ke zan siya wa dinner set, ai shikenan tunda kin jefar da kuɗin." Halisa ta fita ta ci karo da Yaya Habib, tayi tsaye tana haki. Habib ya ƙaraso dab da ita ya haska ta da fitila wayarsa, da sauri ta kare fuskarta da tafin hannunta. "Baby love, me kike yi a nan?" "Kuɗin Ammi na jefar, shine zata dake ni, ni kuma na gudu." "Baby love, gaskiya yau kin ɗebo da zafi, amma bara na je na ba Ammi haƙuri." Habib ya nufi cikin gida ya bar ta tsaye a madafi. Ya tarda Ammi tana kwashe tuwo, ya tsugunna yayi ƙasa da murya yace, "Ammi, na san Mun yi miki laifi, musamman ma a wannan lokacin da kuɗi suke da wuyar nema a wurin talaka. Amma ki yi haƙuri ki danganta hakan da ƙaddara. Ammi tayi dariya, daga bisani tace, in ban yi haƙuri ba me zan yi? A kullum Halisa ƙara mayar da kanta ƙaramar yarinya take, kuma wai a hakan za a yi mata aure. Lallai zaka kwashi kayan takaici, Habibu. Habib ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, da zarar mun yi aure za ta daina, Ammi. Yatsuna fuska tayi tace, to tashi ka tafi, duk abin da take yi da sa hannunka. Yaya Habib ya miƙe tsaye yana dariya, ya nufi zaure wurin Halisa. Ya leƙa fuskar ta haɗe da haska mata fitilar wayarsa. Murmushi ta sake yi masa, ya lumshe idanu ya ce, baby love, ba kya jin magana ko? Halisa ta turo baki tace, me na yi? Ya girgiza kai haɗe da cewa, baki ma san abin da kika yi ba? A shagwaɓe tace, na sani, bazan tambaye ka ba yaya Habib. Shikenan, mu ajiye wannan magana a gefe, ki zo mu shiga gida ki bani labari mai daɗi. Ya ƙarasa magana haɗe da juya Halisa ta biyo shi a baya tace, ina son ka yaya Habib. Ya saki dariya mai sauti ya ce, kin raina ni baby love, har kwaikwayon magana ta kike yi. Halisa tace, ni da yaya Habib jinin mu ɗaya, duk abin da yayi ni ma zan iya kwaikwaya. Habib ya juya ya fuskanci ta yana mata kallo mai ɗauke da ƙwayar so ɗaya. Kunya ta lulluɓe Halisa, da gudu ta raɓa ta gefensa ta shige ɗakin Ammi. Habib yayi murmushi haɗe da bin bayanta. Zaune ya tarar da ita a bisa gadon Ammi ta miƙe ƙafafu. Yayi tsaye yana kallon ta, cikin zuciyarsa ya ce, na rasa wani irin so nake yi wa Halisa, na tabbata son Halisa ba zai taɓa dakushewa a zuciyata ba. Ina matuƙar son Halisa tamkar numfashi na. Kafin Habib ya gama zancen da zuciyarsa aka mayar da wuta zancen da zuciyarsa aka dawo da wutar NEPA. Haske ya gauraye ɗakin, ya ƙara haskaka masa kyakkyawar fuskarta. Sai faman doka murmushi take. Habib ji yake kamar ya haɗiye ta dan so. Cikin ƴar muryarta mai matuƙar daɗi da garɗi tace, yaya Habib, ka zauna mana, ni fa a kwanakin nan na rasa gane kanka, sai ka dinga kallo na kamar baka taɓa gani na ba. Ta ƙarasa magana haɗe da murguɗa baki. Habib ya zauna kusa da ƙafafunta. Cikin raunin murya Habib ya fara magana, ni ma ban san dalilin da yasa nake son kallon ki ba, baby love. Iya abun ɗaya na sani, sam bana gajiya da kallon kyakkyawar fuskar ki, Halisa ta. Halisa ta sadda kai ƙasa tana murmushi, tana ɗagowa ta ga Habib ya runtse idanunsa ya kuma dafe cikinsa da hannu. A tsorace Halisa ta riƙo hannunsa kamar zata fashe da kuka tace, yaya Habib, me yasa ba za ka je asibiti ba? Ciwon ciki nan yana damun ka sosai. Habib ya cije leɓen shi ya ce, ke ma kin san dalilin da yasa bana son zuwa asibiti, baby love, ki ƙyale ni kawai da zancen asibitin nan. Halisa ta ƙara marairaice murya tace, please yaya Habib, ka amince gobe na raka ka hospital kaga likita, wallahi hankali na yana matuƙar tashi duk lokacin da na ganka cikin wannan yanayi na ciwon. Habib yayi murmushin ƙarfin hali haɗe da cewa, kar ki damu kanki akan wannan ciwo, ba wani abu damuwa ba ne. Halisa ta girgiza kai, hawaye suka cika mata idanu. Na fahimci cewa yaya Habib zuciyarka ta fara yi wa soyayya ta tafiyar hawainiya, hakan yana nufin ka daina marmarin kwanciyar hankali na. Ƙanƙame hannunta Habib yayi cikin nashi. Cikin yanayi na zafin ciwo haɗe da zafin da Halisa take yunƙurin haddasa masa ya ce, Halisa, ina son ki fiye da tunaninki. A kullum burina bai wuce na ganki cikin farin ciki da kwanciyar hankali ba, don haka gobe insha Allah zan je asibiti don kawai ki samu natsuwa ki kuma ƙara amincewa da irin son da nake miki. Halisa tayi murmushin jin daɗi, hawayenta suka sauka bisa hannun Habib. A kiɗime Habib ya ɗago fuskarta. Kar ki yi min kuka Halisa, sanin kanki ne ba abin da na tsana irin na ga hawaye akan wannan kyakkyawar fuskar taki. Ya saka yatsan shi ya lakato hawayenta. Halisa ta goge fuskarta tace, Kai ne farin ciki na, shiyasa bani da burin da ya wuce na ga na zama mallakin ka. Habib ya saki murmushi haɗe da cewa, nan da ƙanƙanin lokaci burin mu zai cika, baby love. Tsakiyar dare. Da misalin ƙarfe 2:30 AM, tsananin ciwon ciki na fitar hankali ya tayar da Habib, sai faman juyi yake haɗe da nishi mai ƙarfin gaske, wanda ya sanadin da Hashim ya farka a firgice ya nufi wurin Habib yana girgiza shi haɗe da kiran sunan shi. Yaya Habib, ciwon ciki ne ya motsa. Yaya Habib, ciwon cikin ne ya motsa. Da ƙyar Habib ya ɗaga kai. Da gudu Hashim ya nufi cikin gida ya faɗa wa Baba Audu Habib bashi da lafiya. Lokacin da Baba Audu ya shiga ɗakin, ya tarar da Habib ya fita hayyacinsa. Baba Audu ya juya wurin Hashim ya ce, yi maza ka je ka faɗa wa Malam Usman. Bayan fitar Hashim da kamar minti 5 sai ya gan shi ya dawo tare da Baffa da Salman. A rikice Salman ya ɗago Habib ya ce, sannu Habib. Allah ya baka lafiya, ya raba ka da wannan ciwon, yayin da Habib bai ma san yana yi ba. Baffa ya ce, Hashim, je ka ɗebo ruwa na yi masa tofi. Da sauri Inna Mairo da ke a bakin ƙofa ta juya ta ɗebo ruwa a kofi ta miƙa wa Hashim ya ba Baffa. Cikin ikon Allah Baffa na ba Habib ruwan ciwon cikin ya lafa, Habib ya yi bacci. Salman ya ce babban matsala. Salman ya ce, babban matsalar da a nan tsakiyar dare nan ba inda zan samu aron mota ballantana a kai shi asibiti, sai dai mu jira wayewan garin. Duk wannan bidirin da ake yi Halisa bata sani ba, tana can tana sharar bacci. Har asuba ta yi Habib yana bacci. Baffa da Baba suka nufi masallaci suka bar Salman da Hashim tare da Habib. Kamar daga sama Habib ya buɗe idanun shi. Da sauri Salman ya riƙo hannun shi ya ce, sannu Habib, ya cikin naka, ya daina ciwo? Habib ya tsina fuska ya ce ya daina. Ya juya wurin Hashim ya ce, Hashim, ɗebo min ruwa na yi alwala. Hashim ya juya da sauri ya ɗebo masa ruwa, gaba ɗaya suka nufi masallaci. Bayan gama sallah suka fito daga masallacin, sai kawai suka ga Habib ya yanke jiki ya faɗi ƙasa a sume. Da sauri Alhaji Garba maƙwabci ya ɗauko mota aka saka Habib. Suna isa asibiti aka nufi ɗakin gaggawa, emergency and accident ward, da shi. Da gudu Kamal ya shiga gida yana kwaɗawa Ammi kira. A rikice Ammi ta fito daga ɗaki ta ce, lafiya Kamal? Cikin rawar murya ya ce, muna fitowa daga masallaci Yaya Habib ya suma, su Baffa sun tafi su kai shi asibiti. Daidai lokacin da Halisa ta sallame sallah ta fito a gigice haɗe da cewa, wayyo Allah na, na shiga uku. Ta fashe da kuka mai tsananin gaske. Ammi ta riƙo ta tana lallashin ta, da ƙyar Ammi ta samu ta daina kuka. Ƙarfe 10:20 na safe. Da misalin ƙarfe 10:20 Halisa da Ammi da Inna Mairo tare da Zainab suka shiga ɗakin da aka kwantar da Habib. Cikin tashin hankali marar misaltuwa Halisa ta shiga ɗakin ta hango Habib kwance, hannun shi na hagu ɗaure da drip. Da saurin ta nufi wurinsa da riƙo hannunsa na dama tana ta matse cikin nata ta fashe da kuka. Hawaye haɗe da majina suka soma zuba akan fuskarta. Da sauri Salman ya taka mata birki ta hanyar cewa, kar ki tsira mana kuka a nan, in kuma kuka zaki yi ki fita waje. Dole Halisa ta haɗiye kukanta, sai ta dawo na zuci tana yin hawaye na zuba, ta raɓa gefen Habib ta zauna, a hankali take murza hannun shi. Da misalin ƙarfe 11:30 na safe Habib ya farfaɗo, yana buɗe idanunsa suka sauka bisa fuskar Halisa, wacce cikin ɗan ƙanƙanin lokacin har tayi rama. Cikin tsananin jin daɗi Halisa tace, sannu Yaya Habib. Murmushi ya sakin mata, daga bisani ya ce, yawwa baby love. Saura mutane da ke cikin ɗakin suka fara yi masa sannu, ya amsa fuskarsa ɗauke da murmushi. Daga bisani Ammi da Inna Mairo suka fice daga ɗakin. Yaya Salman ya miƙe ya ce, bara na ɗan miƙa ƙafata. Yana fita Halisa ta matsa kusa da Habib ta leƙa fuskarsa ta tsura masa ido, ganin yadda yayi Masifar yi mata kyau, fuskarsa sai ƙyalli take. Ta saki ajiyar zuciya tace, "Ciwon nan naka Yaya Habib yana masifar tsorata ni." Murmushi yayi, daga bisani yace, "Bana son ki saka damuwa a ranki, baby love, saboda na ji sauƙi."
Ta yi murmushin nan nata mai ƙara wa fuskar ta kyau tace, "Saura kuma ka ce ba za ka sha magani ba.
Na yi fushi da kai.
Ta ƙarasa magana cikin shagwaɓa. Habib yayi 'yar bazawarar dariya yace, "Ina son ki, Halisa." Ita ma tayi dariya tace, "Nima ina son ka, Yaya Habib." Halisa da Habib sai faman zuba soyayya suke, sai kace ba a asibiti suke ba. Drip na ƙarewa Halisa ta kira nurse ta cire masa. Halisa na riƙe da hannun Habib tana wasa da yatsunsa, ta ji ya matsi hannunta da ƙarfi. A firgice ta ɗago ta ga ya runtse idanu haɗe da cije leɓe. Tace, "Yaya Habib, ciki ne kuma?" Kasa magana yayi, faman juyi yake yi, duk da haka hannayensu na sarƙe da juna. Hashim da ke zaune a gefen bisa kujerar roba yana chat a waya, shi ya miƙe ya nufi wurinsu. Ganin yadda Habib ke birgima yasa ya fita da gudu ya kira nurse. Da sauri ta shigo, da ƙyar ta ɓamɓare hannunsa daga riƙon da yayi wa Halisa, ta fara duba shi. Ganin abun yafi ƙarfinta yasa ta kira doctor. Halisa na durƙushe a ƙasa tana kuka mai matuƙar ban tausayi. Doctor ya daka mata tsawa ta hanyar cewa, "Ke, tashi ki fita ƙasa." Tashi tayi, sai da Hashim ya kama ta suna kaiwa bakin ƙofa ta juya ta kalli Habib, sai kawai ta ji yana kalmar shahada. Wayyo Allah! Hashim, kar ka tsaya. Habib, don Allah.
Wasu yawu masu ɗaci da masifar zafi suka cika bakin Halisa, sai da ta ja dogon numfashi ta yi nasarar haɗiye su. Kai tsaye suka ratsa maƙoshinta suka dira cikin hanjinta. Nan take cikinta ya fara ƙugi tamkar wacce ta yi breakfast da faten wake. Sam Halisa bata lura da cewa sun fito ɗakin ba sai da ta ji sautin muryar Ammi. Da ƙyar ta ɗago kanta ta ƙare wa Ammi da Inna Mairo da kuma Zainab kallo. Ta ga kowanne hawaye na zuba daga idanunsa, tsoro da zulumi haɗe da tashin hankali wanda tsawon rayuwa Halisa bata taɓa ganin irin sa ya ziyarci zuciya da gangar jikinta. Ji take wani irin mashahurin sanyi ya soma ratsa ta jikinta, sai kawai jikinta ya fara rawa kamar mazari. Da sauri Inna Mairo ta riƙo ta. Salman ya ƙarasa dab da su, muryarsa na rawa ya ce, "Ammi, me ya faru na ga kuna kuka?" Kafin Ammi ta bashi amsa, ɗan tsamurarren likita da ke cikin ɗakin Habib ya fito yana sharar gumi da handkerchief da alama ta ƙare masa. Cikin yanayi na tashin hankali Halisa da Yaya Salman suka nufi sa. A lokaci ɗaya suka watsa masa rikitacciyar tambaya, "Doctor, ya jikinsa? Doctor, Yaya Habib ya ji sauƙi ko?" Doctor ya girgiza kansa sai ka ce ƙadangare. Daga bisani ya ce, "I'm so sorry, I'm sorry to say Habib is gone." Wayyo Allah! Ku yi haƙuri, mutuwa rigar kowa ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da su Salman ke ta maimaitawa, saɓanin Halisa da ke tsaye kamar an shuka ta. Ba ƙaramin jajircewa ta yi wurin ganin ta daidaita numfashinta da ke barazanar rabuwa da gangar jikinta ba. Da ƙyar ta iya lalaɓo kalmar, "Ƙarya ce wallahi, ƙarya kake yi likita. Ya za a yi Yaya Habib ya mutu? You are bloody liar, doctor." Doctor ya yi murmushi ya juya ya nufi ofis ɗinsa. Da alama su doctor sa an sha ganin mutuwa kala-kala. A hanzarce Ammi ta riƙo Halisa ta ce, "Ki sake ni, Ammi." Girgiza mata kai Ammi ta yi cikin hargowa ta ce, "Ki sake ni, Ammi." A tsorace Ammi ta sake ta. A hankali ta fara ja da baya, yanayinta kamar na mahaukaciya sabon kamu. Daga bisani ta juya da gudu ta afka ɗakin, yayin da su Ammi suka mara mata baya. Habib ta hango tun daga tafin ƙafarsa har izuwa kansa lulluɓe da farin zani. Wayyo Allah! Ta ƙarasa dab da gadon, hannunta na rawa ta yaye zanin. Idanunsa na lumshe tamkar mai bacci, fuskarsa ɗauke da murmushi kamar ka kira shi ya amsa. Goshinsa na ƙyalli. Halisa ta riƙo hannunsa cikin sarƙewar harshe ta fara magana, "Baka mutu ba, Yaya Habib. Don Allah ka tashi, kar ka yi min irin wannan wasa. I can't take it anymore, please, Yaya Habib. Wake up, don't
Do this to me, please. Ya Habib, I beg you, go back to this stupid doctor. You are still alive. Ta ƙarasa magana haɗe da rushewa da kuka mai ƙarfin gaske. A wannan karon Yaya Salman ne ya yi yunƙurin riƙo ta ya manna ta a ƙirjinsa ya ce, ki daure Halisa, ki danne zuciyarki domin ke aka yi wa wannan mutuwa saboda irin tsantsan so da shaƙuwa da ke tsakaninku, amma hakan ba shi zai baki dama ki manta da cewa Ubangiji da ya ba mu Habib shi ya karɓi abinsa. Duk mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Habib ya riga mu gidan gaskiya. Allah ya gafarta masa. Salman ya ƙarasa magana haɗe da fashewa da kuka yayin da Halisa ta ƙanƙame shi ta saki kuka mai matuƙar ratsa zuciyar mai karatu. Salman ya ja ta suka fito daga ɗakin. Domin su yi shirin zuwa masallacin Juma'a, kasancewar yau ranar Juma'a ce. Kuka Halisa take yi kamar ita ma za ta bi Habib, sai faman sambatu take yi. Yaya Salman, Halisa ta kira shi cikin dasasshiyar murya. Na'am Halisa. Shi ma ya amsa mata cikin muryar tausayi. Shikenan Yaya Habib ya tafi ya bar ni, na tabbata ni ma na yi bankwana da farin ciki wallahi. Yaya Salman, ba zan iya rayuwa babu Yaya Habib ba. Mutuwa zan yi domin ban ga amfanin rayuwata ba. Da sauri Yaya Salman ya toshe mata baki ya hana ta ƙarasa abin da ta je faɗa. Halisa ta riƙo hannun Salman ta aza bisa ƙirjinta ta ce, ka saurara Yaya Salman, ka ji yadda zuciyata take bugawa, wani duhu nake gani, wallahi mutuwa zan yi. Yayin da numfashinta ya ɗauke cak, Salman ya ɗaga fuskarta. Nan ya gano cewa suma ta yi. Ƙara rungume ta yayi domin tashin hankali da yake ciki ya fi ƙarfin tunaninsa. Har su Baffa suka iso hospital, Salman yana rungume da Halisa, shi bai faɗa wa jama'a ballantana a kawo masa agaji, kuma shi bai nemo abin da zai farfaɗo mai da ita ba. Shi kanshi a lokacin in aka tambaye shi waye shi ba zai faɗa ba saboda tsananin tashin hankali da ya tsinci kansa ciki. Da misalin ƙarfe 1:15 PM su Baffa suka karɓi gawar Habib. Har zuwa lokacin Halisa bata farfaɗo ba. Yaya Salman ya sauke ta cak ya nufi ƙofar fita. Reception da ita Zainab ta ɗauko mata takalminta da suka saɓule daga ƙafafunta. Sai lokacin Baffa ya lura da halin da Halisa take ciki. Kafin ya cimma Salman har ya saka ta cikin taxi ya shiga ya zauna. Ya ƙara rungume ta. Baffa ya ƙaraso riƙe da ƙofar mota ya ce, Salmanu, yarinyar nan suma ta yi? Salman ya ɗaga kai alamar eh. Baffa ya ƙara cewa, ya kamata ka bar ta a asibiti domin ta sami kulawar likitoci. Salman ya girgiza kai haɗe da cewa, mu tafi gida kawai Baffa. Ba tare da Baffa ya ce komai ba ya juya kai tsaye gida. Aka wuce da gawar Habib a ɗakin Inna Mairo aka ajiye shi. Salman ya nufi gidansu da Halisa ya ɗebo ruwa tukunyar laka masu sanyin gaske ya kwara mata a fuska. A firgice ta miƙe zaune sai faman zazzare ido take yi, tayi wuƙi-wuƙi, numfashinta na fita da ƙarfi. Ta dafa ƙirjinta tace, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji mahaliccin sammai da ƙasai, ka sa wannan abun da na gani a mafarki kar ya kasance gaskiya. Tana ɗago idanunta suka sauka bisa fuskar Yaya Salman, ras-ras gabanta ya faɗi sakamakon ganin yana kuka. Da sauri ta miƙe tsaye ta damƙi hannun Salman cikin rikitacciyar murya tace, Yaya Salman, da gaske ne Yaya Habib ya rasu? Da gaske ne Halisa, ba mafarki kika yi ba. Habib ya tafi ya bar mu da kewarsa, tsakaninmu da shi sai addu'a. Halisa ta fashe da kuka. Tsawon minti 6 suka ɗauka suna kuka babu mai rarrashin wani. Daga bisani Salman yayi ƙarfin halin share hawayen shi yace, Halisa, kiyi haƙuri, ki yaƙi zuciyarki ta soma rungumar babban rashin da muka yi. Ki share hawayenki, ki zo mu tafi ki yi wa masoyinki addu'a haɗe da yi masa kallon ƙarshe, domin daga wannan ganin da zaki yi masa ba za ki ƙara ganin sa ba sai a hoto. Halisa ta tsagaita kukanta da take yi haɗe da fato majina ta goge hijab ɗinta, ta goge a hijab ɗinta, zuciyarta cike da ƙunci tace, ya Ubangiji, kai
Ka bani Yaya Habib, a yau kuma ka karɓi abinka. Ya Allah, ka gafarta masa, ka sada shi da hasken kabari, ka sa kyawawan halayensa na gari su bi shi. Ya Ubangiji talikai, ka sa mini juriya da haƙurin rashin sa. Da sauri Salman ya ce, "Amin, Halisa." Halisa ta girgiza kai. Ji take yi ina ma a ce mutuwar Habib mafarki ne ba gaskiya ba. Ta saki wani mai matuƙar Ta saki kuka mai matuƙar cin rai, har shiɗewa take, numfashinta ya fara ƙauracewa gangar jikinta. A hanzarce Salman ya rungume ta yana bubbuga bayanta. Tsawon daƙiƙa 3 Halisa ta ɗauka kafin ta samu ta daidaita natsuwarta. Salman ya cire ta daga ƙirjinsa, ya riƙo hannunta suka nufi gidan su Habib. Ko da suka shigo gidan, har an yi masa sutura, yana kwance cikin makara lulluɓe da farin likkafani. Halisa ta nufi wurinsa ta durƙusa gaban makara, so take ta yi masa addu'a amma ta rasa abin da zata karanto masa. Tsananin tashin hankali da firgici sun hana ta, kawai sai ta fashe da kuka. Ammi da Inna Mairo da ke tsaye a bakin ƙofar ɗakin suka soma taya ta kuka.
Ƙarfe 2:30 PM. Bayan an sauko daga masallacin Juma'a, jama'a suka dinga ɓarkowa ƙofar gidan Malam Audu Mai Kifi domin su halarci sallar jana'izar Habib. Samarin unguwar kowanne suka kalli fuskarsa, idanunsa zaka hango sun yi jajir, musamman 'yan teams ɗinsu na ball da kuma yaran shi na shago. Kuka suke yi abin gwanin ban tausayi, domin kowa ya san Habib mutumin kirki ne. Uwa uba haƙuri. Habib akwai haƙuri, sanyin hali, da ƙyar kaga yayi faɗa, ga wasa da dariya. Habib gwanin barkwanci ne, shiyasa kowa yake son sa. Mutuwar Habib ta yi masifar girgiza ɗimbin jama'a kamar yadda mutuwar marigayi Ahmad S. Nuhu ta girgiza ɗimbin al'umma. Ya Allah, ka gafarta wa Habib da Ahmad.